Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowa ya sai rariya kashi na 12. Ta kulle ƙofar sannan ta koma ta kwanta saman katifar, ta ɗauko wayar ta buɗe. Sabuwa ce jal mai kyau, Tecno ne C8. Ta buɗe wayar ta sa SIM ɗin a ciki. Babu komai a cikin SIM ɗin sai lambar wayar shi. Ta buɗe account ɗin wayar, ₦1,200 ne. Safiya ta yi murmushi, yau ita ma ga ta da wayar kanta. Ta miƙe da sauri ta buɗe akwatinta ta ciro lambar wayar Samira wacce take rubuce a cikin wata 'yar takarda. Ta loda lambar wayar ta yi saving ɗinta, ta kira ta, ringing ɗaya biyu aka ɗauka. Safiya ta ce, "Anti Samira la Safiya, Sayid ce." Samira ta ce, "Kai Safiya, da gaske ke ce? Ran nan na je gidan Hajiya na kai miki anko biki, ta ce mun ba kya nan, kina Abuja. Ya Asma da mai gidanta?" Safiya ta ce suna lafiya. Ta ce, "To ya labarin yau dai sawar biki na saura sati 2, za ki zo ko?" Ta ce, "Wataƙila idan yaya Sai ya bar ni. Yanzu haka ma wani ne ya bani wayar nan kyauta, amma bai sani ba kuma ban bari ya gani ba. Buɗe wayar kenan na kira ki." Samira ta ce, "To kar ki sake ki bar shi ya gani. Kuma wancan in har da gaske yake ki saurare shi, kar ki biye wa yaya Sai ya tule ki a gida. Shi bai miki aure ba kuma bai bar wani ya aure ki ba. Haka kawai ki tsofe a gida ki rasa mai auren ki, a zo ana wallahi tallahi." Safiya ta ce, "Ni wallahi Anti Samira ban jin ina son wancan ba, amma har maganan aure ya yi mini ɗazu." Samira ta ce, "Ke a wannan zamanin wa ya faɗa miki sai kana son mutum kake aurensa? Ai kawai ki auri wanda yake son ki ba wanda kike so ba, shine ribar rayuwar aure." Safiya, tuni an daɗe da mancewa da wannan al'adar. Wanda kike so ɗin shi ba da auren yake son ki ba fa. Kawai 'yan abe yarima ne a sha kiɗa. Shi yasa duk wanda ya zo yana son ki da aure to kawai ki amince masa ko ba kya son sa. Da daure ki ga gidan, da kin shiga gidan daga baya za ki so shi. Dan aure shine mutuncinki, shine martabarki, shine kaɗai za ki yi ki sama wa kanki martaba da kima. Amma duk budurwar da kika gani in dai bata yi aure ba sunanta 'yar iska, saboda zargi irin na mutanen wannan zamanin. Don haka idan kika sami dama sai ki soke sunanki daga wannan layin. Safiya ta ce, "Wallahi haka ne Anti Samira, shi yasa idan ana zagin matan jami'a nake kakkarewa, saboda ba duka ba ne aka taru aka zamo ɗaya. Ni na san antina ba ta ɗaya daga cikin mutanen da za a zaga, kuma na san a jami'ar akwai ire-iren ku da yawa." Samira ta ce, "Wallahi Safiya, wasu ke jawo wasu, amma a ko'ina akwai na kirki da na banza. Sai dai ki ce a cikin jami'ar na banza sun fi na kirkin yawa, amma duk wacce kika ga ta lalace a jami'a to dama a lalacenta ta zo, sai dai ta ƙara lalacewa." Samira ta ce, "Na yarda wallahi anti, shi yasa kullum nake kwatantawa Hajiya amma ta ƙi yarda." Samira ta ce, "Ki yi haƙuri ki yi aurenki, idan mijinki ya so sai ya sanya ki." Safiya ta ce, "Shikenan anti, na gode, sai an jima." Suka yi sallama sannan ta kashe wayar ta ajiye gefe, ta miƙe ta fito ta ɗebo abincinta. Tana dawowa ta iske kiran Hanif, don haka ta latsa ta kira shi, suka ci gaba da firarsu tana cin abincinta. Ranar Monday tun da safe sai ya gama shirinsa na tafiya ofis saboda yana so ya biya banki ya saka wasu kuɗaɗe aikinsa. Sai ya buɗe wardrobe ɗinsa yana duba da niyyar ya fito da kuɗi, ya ga wayan ba komai. Idanuwansa a warwaje ya waigo yana kallon Asma wanda ke ta sharɓar baccinta a kan gado. Jikin Sayi a mace ya isa wajenta yana ɗan jijjiga ta. Asma ta buɗe idanuwan tana kallon sa, ya ce, "Ke, ina kuɗin da na ajiye cikin wardrobe ɗin nan? Kada ki yi min wasa da hankali, don Allah ki bani in tafi in je inda zan je." Asma ta tashi zaune, "Kamar yaya wasa da hankali? Sai na taɓa yi maka irin wannan wasan ne? Ni ban ga kuɗinka ba, ban san ma ka ajiye ba." Sai ya ce, "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu in ajiye kuɗin nan amma a ce an neme su an rasa." Asma ta ce, "So sai ka ƙara duddubawa dai, ko ka canza musu wani gurin ka manta." Sai ya shiga bincike, duk ya hargitsa ɗakin amma babu alamar su. Asma ta ce, "To tunda ka gama duba nan sai ka tafi ɗakin ita 'yar gwal ɗin taka ka duba, tunda mu biyu ne a gidan, kuma tunda kake ajiye kuɗi a gidan nan ban taɓa ɗaukan maka su ba." Sai ya ce, "Ita ma kuma ina ajiye a ɗakin Hajiya, ba ta taɓa ko canza musu wuri ba." Asma ta ce, "Okay, ni ne na ɗauke su kenan." Ya ce, "Allah kaɗai ya sani." Asma ta miƙe a zafafe ta ce, "Ai ko dole ne ka dudduba ko ina a gidan nan kamar yadda ka caje mini ɗaki." Ya ce, "Ni ko ba zan iya shiga ɗakin Safiya wai na zo bincike ba." Asma ta ce, "Au ni zan iya." Asma ta ce, "Ai ni zan iya." Ta miƙe ta fice a fusace ta nufi ɗakin Safiya. Safiya na kwance tana kallon Asma ta shigo ɗakin ta shiga warwatsa kayayyaki tana bincike. Safiya ta tashi zaune tana kallon ta zuciyarta a cunkushe. Matar ta soma kai ta makura, tabbas tana so wata rana su gwada ƙwanji. Asma ta zaro bandir ɗin kuɗi 'yan naira dubu dubu a cikin akwatin Safiya har guda biyar bayan ta gama hargitsa ɗakin. Tana ciro su ta fasa ihu. "Wayyo Allah Sai, yau ga abin mamaki.
Ga su a ɗakin 'yar gwal ɗinka. Sai ya taho da saurinsa, ganin kuɗin a hannunta ya sa jikinsa ya ƙara yin sanyi. Ya sa hannu ya karɓi kuɗin ya fice yana girgiza kai. Asma ta bi shi tana faɗar, "To yau na ga ƙarshen yarda, yau na ga ƙarshen yarda, ashe ma mugun iri ka kawo mana, ɗan hali kuma, to sai ka san abin yi, don kuma na san ke da Allah ya isa haka kin ji, ki rufe min baki, wannan bakin naki wanda babu abin da ke cikinsa sai sharri da mugunta." Asma ta zaro ido baki sake tana kallon sa kafin ta ce, "Ni kuma sai ya ce, ke ɗin Asma, ko kina nufin yadda kike da ƙaramin ƙwaƙwalwa kowa ma haka yake? To ki sake tunanin ki tun wuri, don ni ba zan iya ɗaukar wannan mummunan ɗabi'ar ba, kin ji na faɗa miki. Ya ɗauki gilas ɗinsa ya fice ba tare da ya sake kallon inda take ba. Asma ta ce, "Lallai sai aiko tun da kace za ka ja da ni, to ina mai tabbatar maka sai ka yi da na sani, don sai na gwada maka aikin jan biro maganin takadarin ɗalibi." Ta girgiza kai ta koma ta zauna saman kujera, zuciyarta sai hauhawa take don tsananin takaici da ɓacin rai mara misaltuwa. Haka kawai zuciyarta ta dasa mata tsanar Safiya mara misaltuwa, tsanar da take jin in bata ga bayanta ba to bata amsa sunanta Asma ba. Ta ƙara hura hanci tana kaɗa ƙafafuwa. Safiya duk bata fahimci abin da Asma take nufi ba sai da ta fice sannan ta fahimci wanda ake nufi. Zuciyarta ta karaya, wasu hawaye suka soma zarya a cikin kuncinta. Zuwa ita ake jefa ma sharrin sata, abin ya ɓata mata rai sosai. Ta yi kuka har ta gode wa Allah babu mai rarrashinta, ta gaji ta share hawayenta. Roƙonta ɗaya Allah ya sa kar Yaya Sayyid ya yarda da makircin da Asma ta shirya mata. Zuciyarta ta lula tunanin gidan Hajiya. Da tana can hankalinta kwance, amma gashi yanzu ta zo inda za a tayar mata da hankali a ruguza mata lissafi. Gaskiya ita dai gida za ta koma, abin da zuciyarta ke raya mata kenan. Da daddare da ƙyar ta iya yi masa farfesun naman kazar da ya kawo mata da rana. Sannan ta soya masa dankali ta haɗa masa kunun kwakwa ta koma ɗakinta ta kwanta. Kunya ta hana Sayyid neman Safiya, gani yake da wani irin idanuwa zai iya dubanta da su. Shi kansa ya ji kunya abin da Asma ta yi mata, don haka har ya ci abincinsa ya koma ɗakinsa ya kwanta, amma ya kasa zuwa inda take. Barci ya gagari idanuwansa ko kaɗan, ba zai iya runtsawa ba in har ba ya ji ya ga halin da take ciki ba. Ya ɗago kai ya kalli agogon da ke liƙe jikin bango, ƙarfe 10 saura. Ya yunƙura ya miƙe da kayan bacci a jikinsa. Ya sa takalminsa ya fice ya nufi ɗakin nata har ta kulle, ya tsaya ya ƙwanƙwasa. Safiya ta yi saurin latsa wayar da take yi ta kashe ta gaba ɗaya ta tura ƙarƙashin filo, sannan ta tashi ta buɗe ƙofar. Sai ya shigo yana kallon ƙwayar idanunta. Safiya ta zauna tana faɗar, "Ina yini Yaya Sayyid?" "Lafiya lau Safiya, ya kike?" Ta ɗan yi murmushi kaɗan kafin ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Da fatan dai baki riƙi antinki ba akan abin da ya faru ɗazu. Ki yi haƙuri, duk sharrin shaiɗan ne. Amma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ta fahimci gaskiya, kin ji?" Safiya ta ɗan yi murmushi kaɗan wanda bai kai zuciya ba. Sai ya ce, "Da fatan dai." Asma ta faɗo ɗakin tana faɗar, "Wayyo jama'a, ku taimaka mani, suna cin amana na, na shiga uku. A cikin gidana za ka aikata wannan sai zina fa." Sai ta ƙara sa ihu ta cakumi Safiya da kokawa tana fizgar kayan jikinta tana yayyagawa. Sai ya riƙe ta, ya rirriƙe ta yana ƙoƙarin hana ta, amma ina, kamar wacce aka ƙaro wa ƙarfi. Sai da ya ga abin ba na hankali ba ne ya sa hannu ya tsinka mata wawan mari wanda ya sa har sai da ta kife ƙasa. Safiya ta janye jikinta tana gyara rigarta wacce Asma ke ƙoƙarin yagawa, don ma Allah ya sa rigar mai ƙwari ce. Sai ya ja Asma da ƙyar ya fice da ita tana ihu tana turje-turje. Ya hankaɗa ta cikin ɗakin tare da sake wanka mata wani sabon marin wanda ya sake gigita ta har ya dawo da ita cikin hayyacinta. Ta faɗi tsakar ɗakin tana faɗar, "Mari lallai sai akan waccan 'yar iskar kake mari na? To ka sani wallahi in har ba barin gidan nan ta yi ba ka shiga uku ka lalace, don sai na zame maku tashin hankali a rayuwa. Haka kawai ka kawo mana 'yar iska a gida? Ai dama tun ran da na fara zuwa gidanku na fahimci son ta kake, kuma wallahi baka isa ka auri wata mace a gidan nan ba." Sai ya ce, "Ke gafara can mara tunani, idan har son Safiya nake kin isa ki hana ni na aure ta? Soyayyar Safiya a zuciyata halattacciya ce. Abu ce wacce ta daɗe tana kewaye jini da tsoka a jikina. Ke baki isa ki sa na ƙi Safiya ba. Son da nake wa Safiya so ne irin na ɗa da uwa, so ne irin na uba da 'ya'yansa.
Da ƙanwarsa. Ki sani son da nake wa Safiya duk duniya ba wadda nake wa irinsa. Zan iya rabuwa da komai nawa a kanta, tun daga kuɗi zuwa lafiya, rai, har da ke da nake aure. Don haka ki taka a hankali. Tun da nake ban taɓa kallon Safiya da irin kallon na soyayyar aure ba, kuma har abada ba zan yi mata ita ba. Don haka ki kiyaye, kin ji na faɗa miki. Asma ta tashi a zafafe, ba zan kiyaye ba sai ni da kai yanzu muka saka kafar wando ɗaya da bala'i, sai dai ko ni ko ita a gidan nan. Sai yadda sai ya ga ta haukace yasa ya ce, Allah ya shirye ki, ga bala'in can ke da ke bala'in can ya zo min ke da kika kira shi. Ya juya ya fice ya bar mata falon tana ta surfa masifa kamar zautacciya. Safiya ta yi kuka har ta ji ba daɗi. Ta ɗauki aniyar duk runtsi sai ta bar gidan sai ta iya ɗaukar irin wannan wulaƙancin ba. Tana ji tana gani kuma a ce ba za ta iya magana ba. Washe gari tun da gari ya waye Safiya ta haɗa wa sai abin karyawa. Tana cikin jajjerawa Asma ta faɗo cikin falon kamar an jeho ta. Ta yo kan Safiya tamkar wata guguwa. Safiya ta ƙara gyara tsayuwa don yanzu tana jin duk abin da Asma ta yi mata ita ma za ta iya mata irinsa, saboda ganin tana ƙyale ta ne yasa take yin mata kowane irin wulaƙanci. Asma na zuwa ta ce, ke Safiya, maza ki ɗauko jakar ki zo ki bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne. Safiya ta ƙara haɗa rai ta ce, Yaya Asma kenan, ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce na taka miki birki akan abubuwan da kike yi mani a cikin gidan nan. Wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe da ya kamata a ce na taka miki birki. Asma, shin wai dan kina nan kina ganin ina ƙyale ki shi yasa kike ganin tsoro ne, ko kuma wata isar ki ce ta sa nake ƙyale ki? Kina ta yi mani abubuwa da kika ga dama ina shanyewa, to na gaji ai ba kanki farau ba, ba kanki farau ba. Idan kuma taƙamar ki hauka to daidai nake da aljanun da ke tsakiyar kanki. Asma ta zaburo kanta, ni kike zagi, ni zaki zaga? Ta sa hannu ta ɗauke Safiya da wani zazzafan marin ya rikitar da ita. Tana ɗauke hannu Safiya ita ma ta mayar mata nata marin iya ƙarfinta har sai da ta kifa. Subhanallah, me haka? Kai kai kai, suka jiyo muryar Sayyid. Asma ta zabura ta farwa Safiya suka fara kokawa. Sai ya ƙaraso a guje ya ɓamɓare Asma. Kuka take, rabu da ni munafikin banza, wallahi sai na ci uwar yarinyar nan, har ni za ta kawo raini, shegiya tsintacciya. Safiya ta ce, wallahi ƙarya kike kice za ki ci uwata, sai dai mu ci uwar juna. Sai ya daka mata tsawa, wai ba magana nake miki ba, ki wuce ki shige ɗakin ki. Safiya ta wuce ta nufi ɗakin ta. Sai ya ji Asma har ɗakin ta cikin takaici ya zaunar da ita bakin gadonsa. Ransa a ɓace ce, wallahi kin dai ji kunya ke, yanzu ba abin kunya ba ne a ce yarinya ƙarama ta baki kashi ba. Yanzu da ban shigo ba Allah kaɗai ya san irin dukan da za ta yi miki. In banda abinki yaya za a yi kice Safiya ke da ita za ku yi dambe? Ta zabura, wallahi ƙarya ne sai wancan yarinyar ta dake ni. Gara na zauna ɗana na ciki na yi mani duka, kuma wallahi yanzu na sa kafar tashin hankali da ita a gidan nan. Ba dai ta ce za ta iya faɗa da shaiɗanin da ke kaina ba. Sai ya ce, ke tafi can, babu abin da kika iya sai hauka. Ya watsa mata harara ya bar ɗakin. Falon Safiya ya nufa, tana zaune bakin katifar ta sai huci take. Tabbas mutum mai haƙuri idan ya yi fushi ba kyau. Sai ya ce, yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan, yanzu ashe har za ki iya faɗa da matata. Tunda kika yi faɗa da ita har kika iya marinta Safiya, ni ma za ki iya duka na wata rana. Safiya ta yi saurin ɗagowa tana kallon sa. Ya ce, eh mana, ai yadda nake da kima a idanuwanki Safiya, haka ya kamata a ce ita ma matata tana da kima a idanuwanki. Zuciyar Safiya ta ƙara turnuƙewa da takaici. Tabbas ya zame mata wajibi ta bar gidan Sayyid, saboda ko misƙala zarratin yanzu ba ta jin daidai da saƙon za ta iya ragawa Asma. Yanzu duk iya ƙoƙarin da take yi a gidan Sayyid amma duk baya ganin ƙoƙarinta, matarsa yake goyawa baya. Zuciyarta ta karye ta sa kuka mai sauti. Sai ya ruɗe, me haka Safiya, yanzu dan na yi miki wannan 'yar maganar har ranki ya ɓaci? To shikenan, ki yi abin da ranki ke so. Ya juya ya nufi hanyar fita. Safiya ta ce, ni dai wurin Hajiya zan koma. Gaban Sayyid ya yi mummunar faɗuwa, ya tsaya cak wuri ɗaya, ya juyo yana kallon ta jikinsa a sanye ya ce, Safiya, kin gaji da ni, ba kya son zama da ni, ki yi haƙuri. Safiya ta ƙara sa kuka, ka yi haƙuri yaya Sayyid, wurin Hajiya nake son komawa, wallahi ba zan iya aikata abin da kake so ba. Ina jin zuciyata ba za ta iya amincewa na ƙyale Asma da ci gaba da cin kashi a kaina ba. Ya Sayyid, na gaji zaman gidan nan, gida zan koma. Ta ƙara sa kuka mai sauti. Sai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya, wai haka kike da kafiya? Yanzu idan na kai ki wajen Hajiyar shikenan? Ta ɗaga masa kai. Ya ce, to taso mu je. Ta yi sauri ta miƙe ta janyo akwatinta ta ɗauko hijabinta jikinta a sanyaye. Ya ɗauko makullin moto ya ja ta suka tafi ba tare da ya koma ɗakin Asma ba. Haka nan ya ji zuciyarta cike da Babu wanda ya yi magana har suka isa Katsina, sai dai tashin karatun Alƙur'ani da yake tashi a motar. A gidan Hajiya na tsakar gida ita da mai aikin ta ce, "A'a, muryar wa nake ji haka? Ku shigo daga ciki." Suka shiga ɗakin, sannan ita ta miƙe ta shiga ɗakin tana faɗar, "Ya na gan ku haka wujiga wujiga? Safiya, ke da kika ce sai ƙarshen wata wata za ki rinƙa kawo mana ziyara, amma sai ga ki yau sati 2 da tafiya." Sai yana ƙoƙarin yin magana Safiya ta amshe, "Hajiya, kawai ji na yi na gaji da zaman gidan, bana ganin ki kusa da ni, shi yasa na ce ya maido ni." Hajiya ta ce, "Ko kuma kin gaji da wahala ba?" Safiya ta yi murmushi, "A'a Hajiya." Sai ya saci kallonta sannan ya dubi Hajiya, "Ni fa Hajiya yau zan koma, dama ita ta takura na kawo ta. Ina da ayyuka da yawa a gobe a ofis ɗina." Hajiya ta ce, "Amma ka san bana son tafiyar daren nan fa, amma baka ji ko?" Sai ya ce, "Hajiya, ai ba wani dare zan yi sosai ba, wuraren magariba zan isa." Hajiya ta ce, "Ai sai ka hanzarta." Ya miƙe ya sa hannu cikin aljihunsa ya ɗauko kuɗi masu yawa ya ajiye mata, ya mata sallama ya tafi. Safiya ta miƙe ta shiga ɗakin Hajiya, ta ajiye akwatin ta shiga kewaye ta watsa ruwa, ta fito ta yi sallah. Ta sauya kayan jikinta zuwa wata doguwar riga mara nauyi, ta fito ta nufi tsakar gida inda Hajiya take zaune kan tabarma tana gyaran lawashi. Safiya ta ce, "Me kika dafa yau, Hajiya?" Hajiya ta ce, "Sakwara da miyar agushi, ki duba cikin tukunya akwai farfesun ƙashin rago da sauran waina a kula idan za ki ci." Safiya ta ce, "Kash Hajiya, amma da na sani da na zuba wa yaya Said, shi ke son sakwara da miyar agushi." Hajiya ta ce, "Ai yanzu ma baki makara ba, sai ki zuba ki bi shi." Safiya ta yi dariya tana faɗar, "Hajiya, ai duk sanda zai zo ita zan yi masa." Hajiya ta ce, "Ƙaramin aikin ki kenan, idan kika yi babban sai kallo." Safiya ta yi dariya ta miƙe ta nufi kicin, wayar da ke hannunta ta yi ringin, ta ɗauka ta kara a kunnenta, "Hello Hanif, barka da yammaci." Ya ce, "Yauwa Safiya, kin wuni lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau Hanif, yanzu haka ina Katsina, kicin ɗin Hajiya ta." Hanif ya ce, "Haba mai sufi, amma shine baki faɗa mini ba na zo na kwashi gaisuwa?" Safiya ta ce, "Lokacin ina tare da yaya Sayi ne, wayar a ɓoye take, ka dai san komai." Halim ya ce, "Na sani Safiya, ki bawa Hajiyar wayar mu gaisa." Safiya ta ce, "To ina zuwa, bari in zuba abinci." Tana riƙe da kan wayar ta zuzzuba abincin, ta ɗauko tire haɗe da kwaf ɗin kunun zaƙi, ta zauna a gefen Hajiya ta ce, "Hajiya, ga Halim yana so ku yi magana." Hajiya ta ce, "To sirikin nawa ne, ba mu mu gaisa." Ta amshi wayar suka gaisa sosai. Ya ce, "Insha Allahu gobe ina nan zuwa." Washe gari da yamma ya zo gidan su Safiya, ta sha kwalliya cikin wasu riga da siket na wani sweet boil, ya sha aikin hannu ya yi kyau, mai bulu da baƙi a jiki. Ɗinkin ya hau jikinta sosai. Ta naɗa gashinta wuri ɗaya ta nannaɗe shi kamar gammo, sannan ta ɗaura ɗan kwali, ta sa ɗan kunne da agogo duk baƙaƙe. Ta sa takalminta baƙi da ƙaramin baƙin mayafi ta fito tsakar gidan. Sai ƙamshi take. Hajiya ta dube ta, "Kai, har sirikin nawa ya zo?" Safiya ta ce, "Tun ɗazu, yana ƙofar gida, bari na je na ce masa ya shigo." Safiya ta ce, "To bari in shiga daga ciki." Safiya ta fita, yana zaune a saman mashin ɗinsa roba-roba fari, ya yi kyau a kan mashin ɗin, yana sanye da ƙananan kaya, baƙar riga da blue ɗin wando. Kallo ɗaya za ka yi masa ka kasancewa shi kyakkyawa ne. Safiya ta ƙarasa gaban shi da murmushi a fuskarsa ta ce, "Sannu da zuwa Hanif." Daga kan mashin ɗin ya ƙaraso gabanta yana faɗar, "Yauwa Safiya, mu shiga ko?" Ta yi murmushi kafin ta ce, "Kamar kana sauri kenan." Ya ce, "Ko kaɗan, na dai ƙagara ne na ga Hajiya ta nima." Safiya ta yi murmushi ta ce, "Mu je." Ta yi gaba yana binta a baya suka shiga cikin gidan da sallamar su. Baba Larai mai aiki ta amsa sannan suka shiga falon, babu kowa a ciki. Safiya ta yi mashi nuni da ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗaki, ya zauna yana muzurai. Sannan Safiya ta fito ta nufi kicin inda Hajiya ke tsaye tana sauke sanwa akan risho. Safiya ta ce, "Hajiya, gashi ya zo." Hajiya ta ce, "To ina zuwa." Safiya ta koma ɗakin Hajiya da kanta ta harhaɗa masa abubuwan ƙayatarwa irin na tarban manyan baƙi, sannan ta bawa Baba Lare mai aiki ta ce ta shiga da su. Ya kusa awa da zuwa sannan Hajiya ta je suka gaisa sosai, fira aka yi tamkar dama an san juna. Sai ana kiran sallar magariba sannan ya tafi da alƙawarin sati mai zuwa zai turo iyayensa. Ta sanar da shi tamkar wadda ta watsa wa ruwan zafi. Ya ce, "Ban fahimce ki ba Hajiya, Safiya kika ce?" Hajiya ta ce, "Ita fa na ce Sayyid, dan ka zo mu tsara yadda za a yi." Sai ya ce, "Hajiya, don Allah kada ki amsa mashi, kada ki bashi ƙofar da zai zo wurinta, kowane ne kuma shi. Ina zuwa gobe insha Allahu." Hajiya ta ce, "Kai, rufe mini baki mutumin banza." To mai sauraro, a nan za mu dakata.